Yayin da gwamnatin Najeriya ke ci gaba da kwashe 'yan ƙasar da ke zama a wasu ƙasashen duniya don mayar da su gida a wannan lokaci na coronavirus, ɗaliban Najeriya da ke karatu a ƙasashen waje sun koka da yawan kuɗin da ake buƙatar 'yan Najeriya su biya kafin a kwashe su. Yahaya Usman, wanda yanzu yake karatu a Rasha, shine shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya da ke karatu a ƙasashen waje. Ga abin da ya shaidawa Muryar Amurka.
Kuɗin tikiti da aka ce za a ɗauki kowane ɗan ƙasar Najeriya zuwa Najeriya wanda an nan Europe ya bai kasa daga naira 700,000 zuwa 800,000 na naira kuɗin Najeriya ba. Sannan takardar da ta hito daga sahihancin inda muka samu ingancin ta cewa wai za ka biya naira 287,000 da naira 60 kuɗin quarantine, isolation center, sannan da kuma abincin da za ka ci. Kuɗin sun yi yawa. Ɗalibin Najeriya baya iya biyan naira miliyan 1 a maida shi gida. A halin da muke ciki, mutum yana neman ma abin da zai ci, shi ake magana, ba ma maganan kuɗin tikiti ba. Idan kai ɗan scholarship ne, gwamnati ta riga ta biya ka kuɗinka na shekara ɗaya na scholarship, to ba ta tunanin ta sake cire wasu kuɗi ta baka na abun nan. Kira mu a nan shine ga gwamnatin tarayya, saboda su South Africa da Egypt da suka zo nan sun yi bugun kaɗanya ne, duk ɗan ƙasarsu da wanda a scholarship da wanda ya kawo kanshi da wanda mahaifin shi ya kawo, su dai Egypt ce a gabansu, South Africa, South Africa ne a gabansu. Sun ba da tallafi a cross board, ba su bambanta wa ya zo ba, wa ka zo, wa ya kawo ka. Na yi magana da president na kawar America da Canada da Thailand, sun ce hukumominsu na India da South Africa da Egypt da sauran ƙasashe suna nan suna zirga-zirga ɗaukar ɗalibansu. So ɗan abin da suke karɓa, kuma suna karɓa ne bayan ya zama dole ba, sun ce suna karɓa ne saboda su nuna ma ɗaliban cewa eh to ba za a kai ka gida haka kawai kyauta ba, za ka ba da wani abu. Ɗan ihsanin da ɗaliban Indiya suke bayarwa dala 200, dala 200 kawar kwatankwacin 70,000 kuɗin Najeriya. To mu kuma an ce za mu biya naira 700,000 kuɗin jirgi kawai. So su kuma babu kuɗin quarantine, babu wani kuɗin isolation, babu komai. Da ka biya wannan dala 200 ɗin, haka gwamnatin su za ta ɗauke ka ta kai ka Indiya daga nan ƙasar Rasha kenan inda na sani. Haka su kuma Egypt za ka biya dala 120. Dala 120 bai wuce naira 60,000 ba kuɗin Najeriya. Sun yi covering quarantine fee ɗinka da kuɗin abincinka da kuɗin jirgi. Kiran mu ga gwamnatin tarayya ne da kuma Ministry of Foreign Affairs da su yi wa Allah su cire maganan biyan kuɗin ɗaukar ɗalibi kowane iri a faɗin duniya.